Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh malam, barkanku da yarda mako, da fatan dai ana lafiya. Muna tambaya ne malam kan sallah insha Allah. Kamar wanda yanzu ya zo yana sallah, ya yi raka'a biyu, ya yi zaman tafiya na farko, ya mance ya sallama guda, sai ya tashi ya ida ciko raka'a biyu, sannan sai ya yi ƙabli. Ya hukuncin sallar shi take? Ya ina muku fata alkhairi insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda yake sallah raka'a biyu tahiyya he sallama. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Annabi ya taba haka nan, amma abin da yayi bayan ya sallama aka gaya mashi sallah an ka sallama ta kare ba. A taƙaice dai ya zo da ya ciko sauran sallar sai sujada ba da salam, a nan ba da ake yi. To amma akan kuskure ko mantuwa sai mutum ya kabla auren ba sallah ta yi, amma ba haka kamata yi ba. Amma wanda da ya ga a gaban nan an haka ta wakana sai a gaya mishi an aka yi sallama sallah ba ta kare ba, tashi za a ciko sauran sallah kuma an ƙara sa sujada ba da sallama. Yan sujada guda biyu bayan sallama kenan. Assalamu alaikum.